ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 8 ga watan 9 watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin suratul Luqman, aya wai mani
29.
28, tara, 29 aya, inda take cewa alam tara anna Allah yulijul layla fin nahari, baka gani ba, ba ni labari, tabbas Allah na shigar da dare a cikin wuni, sai kaga wunin ya na ƙasa, daren ya taho ya mamaye, ya kwashe wasu mintoci. Wa yulijun nahar, kuma yakan shigar da wunin shi ma fil laili, sai ka shi ma ya ɗebi wani abu. Ya laili, wunin shi ma ya kafce wani abu. To wannan a ce da kansu suke aiki, ba Allah ne ke tafiyar da su ba. Wannan ya nuna daren da wunin Allah ke tafiyar da kayansa. Don da shi ne ke yi da kansa, da kila zai zamo daidai yadda yake ba gaba ba baya. Wa sakhkhara shamsa wal qamara, ya hore ya aikatar da rana da wata. Aiki suke yi don maslahar al'umma, ba dare ba rana ba ƙaƙƙautawa, ko kuma da dare da rana za a ce wannan da rana wannan da daddare, duk da dai ko da daren ya yi ko da ranan ta yi suna nan a anda suke. Kullun kowanne cikin ranan nan da watan nan ya jari gudanawa yake yi, ba wai rana tsaye take ba, kama ya ƙolul mulhiduna, rana guje take. Kullum ya ciri ila ajalin musamman, zuwa ajalin da aka yanka masa. Ranar da ƙarshe ya zo komai zai taru ya tsaya can, ɗaya ba masa aka yi. Kama misalin a ce maka yadda aka ɗeba wa mai ƙur'ani zuwa ƙarfe 10, 10 na yi, to Yin naka ya ishe mu aje da minti 1 ba za mu ƙara ma ba. Wancan shi kuma jima an ɗeba masa ƙarfe 4 ka ajiye mana kayan aiki. Duk gudun da za ka yi, ka yi gudunka daga duk zaryar da za ku yi, to ku yi zaryar ku zuwa ƙarfe 3 ajiye. Ƙarfe 4 kai ma ajiye. Sahur za mu tafi. Amma kafin nan wannan kai duk abin da ka san ka karanta, duk wata haddar da kai tuttulo ta. Sababu mun ji ba mu ji ba, larabcin mu ne ya zama kaɗan saboda an ƙaurace wa Ƙur'ani. Saboda kai kana wa in wa in, dole wani ma zai zama maliman ya zama wa in wa in. Kana ga karatun da ya ajiye dawo bi naka. In za ka zage ka zage. Lokaci da laifi kuma na da laifi da ban tsaya kullum aka fito da Ƙur'ani nan fa karatun da ake masa yayi kaɗan. Iyakar kaɗan. Ba a karatun Ƙur'ani, an yi nesa da shi. Kila yau da za a ce maka ga wani na sha faɗi ne ga mai 80. To kaga sai an yi rikici da irin su Ibrahim. Me mai 80? Mai 80 ba guda 80 ne ba. Ibrahim, ko ka san mai 80? A ka san ne baka riƙe ba duk karatun da na yi ma. Me mai 80? A kara da ba a sake 20 ba. To, iko yanzu duk Allah rabu ne na muka samu mai 60 ma babu. Ba mai 60 sai da kila an yi sa'a ko za a samu mai 30. Ko za a samu mai 30, har yanzu ba ni da jika mai 30. Ni na fafata, na fafata, na gaji, na lankwaso. Na lankwaso abin ya abin na dina, amma dai to ina jiran don ina sa ran ba zan fita duniyan nan ba sai na ga mai 30. A cikin jikoki na sai na ga mai 30. Ba wai wanda na haifa ba, a'a, ƴaƴan da suke ƴaƴan ta ɗabi'u. Mai ce a ina ai wannan in ya ɗauki Ƙur'ani sai 30. Kai ba 30 ba, kai 60 fa nake nema. Wannan yanzu akwai mai 30, akwai wanda zai min 30, ba na so. Duk kayanka baka kai ba. Mai 60. A rana da a shekara. Ya dole sai da ina neman yanzu ce dai tattaɓa, sai dai tattaɓa kunne ma tun da jikokin mata sun karyo, sai dai a tattaɓa kunnen nan kila.
Ana fata a samu.
To na nan dai na jira, ina jira.
Ranar tarawih da guda.
Yene dai ni nan gaba ba zan daina gani ba, ni na rana duk ɗaya ne, da daddare da rana duk ɗaya ne. Ina kasa kunne ne na jin agogo in yake kam da yayi. Na jira in ka zo ta za ka min tahajjudi ko za ka min duk ɗaya ne, tarawihi da bai duk ɗaya ne kawai na sake da agogo na ina ji. 10 na in ce a shekaka. Ya ɗaya na in ce to shi kenan. Ku tafi ku je ku ɗan sha ruwa, ku ɗan sha ruwa mu dawo. Haka kafin a sake ƙarawa ko wani abin ya zo. Amma ana son wanda in ya ajiye, in ya ajiye ya miƙe ƙafafuwansa, in yi 30 ɗin to na in ya tashi yi 30. To shi kenan. Ce to ko yanzu in mutu. Wancan 60 ɗin wannan in kun kai min inda an fusa ku. So da kana yajri. To haka nan yadda kaga wancan yake gudu, yake gudu yana son sai ya je inda zai je ɗin can. Ko ka tafi ma ka dawo. Tunda dai ba a gudu daga Ƙur'ani sai dai a gudu a je wurin Ƙur'ani. Ba inda zaka gudu daga Ƙur'ani. Kuma karatu ne ba mota a cikinsa, ba maganar mota, wannan na Allah ne. Ƙur'ani ya fi ƙarfin mota. Ƙur'ani ya wuce kujerar Makka. Kujerar Makka aiki ne da Allah ya wajabta maka. In Allah ya baka dama tafi, amma kada ka tafi aikin hajji da kamuya muya. Wancan kujerun da ake raba baka san daga ina aka kakulo kuɗin ba.
Sai an baka iya nan, in kana da tsantseni ka bi ka bi ka bi ka je ka ga inda aka kakulo su, wannan aikin ka ne. Kai za ka ci. Aikin ka ne ka gano daga ina ka ɗebo su. Ya jiri ila ajalin musamman. Wannan yana gudu zuwa ga ajali gudanan ne. Mu ko wancan mai Qur'ani muna so ya jiri ya gudu zuwa ga aljanna. Wa anna Allah bima ta'maluna khabir. Allah mai ba da labarin abin da kuke aikatawa. Duk abin da kuke aikatawa yana sanar da shi, zai ba ku labari kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza. Idan ka ce a'a baka yi ba, nan ne fa sai Allah ce to za akwai shaidu. Akwai shaidu, zai fito da shaidu. Dalika bi anna Allah huwal haqq. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala shine fa kadai gaskiya. Duk abin da ba Allah ba ƙarya ne. Duk wani tsari ba na Allah ba ƙarya ne. Demokuraɗiyya ƙarya ce. Gurguzu ƙarya ce. Alƙur'ani ko musulunci gaskiya ne. Ka rantse ba za ka yi kafara ba. Wa anna ma yad'una, abubuwan da suke kira min dunihi wanda ba Allah ɗin nan ba, albatilu ƙarya ce. Wallahi banda ma ƙarya cutuwa ce. Zalunci ne a sararinsa. Ko riga baya da shi, tsirara yake zalunci. Wa anna Allah huwal Aliyyu, Allah shine maɗaukaki. Haka shari'arsa ita ce maɗaukakiya. Allah shine sama da dukkan komai. Don haka tsarin Allah wannan wanda ya ba da ta hannun Annabi Muhammadu shine koli. Al-Kabir shine mai girma. Wannan su ne ayoyi. Aya ta 29, wa hadha fihi aidan infiraduhu bit-tasarrufi wat-tadbir. Wannan ma kaman ayoyin da suka gabata can ne. A cikin wayannan ayoyi, a cikin wannan labarin, aidan infiraduhu akwai nau'in kadaituwar Allah Tabaraka wa ta'ala bit-tasarrufi da gudanarwa, wata dabiri da tafiyarwa, komai na hannunsa. Abin da ya aikata shine, abin da ya ce shine, abin da ya hana ba shine ba. Wasi'ati tasarrufihi da yalwar gudanarwansa bi ilajin laili, har daga cikin gudanarwansa mubalaga har shi ke shigar da dare fin nahari cikin wuni, wa ilajin nahari ya shigar da wuni cikin dare. Ai idkhalu ahadihima ala al-akhar, shigar da ɗaya cikin ɗaya, ɗaya ci lokacin ɗaya, ɗaya ci cikin lokacin ɗaya. In ka ce za ka ci lokacin wani, kai dare ne, ba za a baka ba, ce ba za ka ci gaba. In ce wannan na cikin hissarsa, ka zo ka ce ka je ka bashi ka ci masa minti 5 ciki, ce a ka ci na ka ajiye shi ma wancan ne. In ba ka ba ka yi adalci ba. Wannan Allah ne kaɗai da wanda iko. An baka minti kaza to yana za ka tsaya. Ana gawa daidai wurin ajiye tsaya nan. Fa idza dakhala ahaduhuma, idan ɗaya ya shiga, dhahaba al-akhar, ɗayan ya tafi, dhahaba al-akhar. Wa taskhiruhu lish-shamsi, da horewar Allah da yi ranan nan gata nan ya tsara ta, ya aikatar da ita, ya umarce ta kawai aiki take ta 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 ba tsayawa. Shine horewa. Kai ka ce injin turan da aka halicce shi, aka halicci kaza kawai aka ta da shi shikenan har yanzu ba ta tsaya ba. Gas bai kare ba, wane ne bai kare ba, shi bai lalace ba, menene injin bai abun nan ba, karan shaf ɗin bai karye ba, wacce tsiya wacce makala, wane ne ruwan kaza bai kare ba, yana nan da aka ta kawai tafiya yake ta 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 ta. Allah ya san me yaya kusa da shi can akwai wani kogi. Mu da muka ji zafi. Tun gashi nan jaja jaja ga wuta zalla wuta kana kallon ta yadda rana ke hudowa. Tunda za ka ganta kamar hulan bawan Allah nan ko sai dai tafi haka. Sassafe ɗin nan dan jaja jaja ga harshen wutan nan kana kallo.
Ana nan ana nan mala sai ka fara ji a jikin ka. Ka yi hantsi fa ya daga ba na luna yan ba ne ba wannan. Sau da kana hantsi yayi rana ta sai ga ana neman inuwa. Ha da zafi daga ina zafin nan yake? Daga ranar nan ne. To haka Allah ya halicci rana ya aikatar da ita kamar aka halitta aka me yake da suna aka tayar da ita, sai dai amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Can kwanaki ne na ji labari an ce an yi wani jirgi da ba taɓa yin irin shi ba na ruwa, haka wuntsula shi cikin ruwa kuma ya tafi, har yanzu ba san inda yi ba. Ya ɓata, ba yi irin shi ba, amma fa yanzu ba yi irin shi ba, ba gano wanda ya ɓata irin ɓatan shi ba. Ya ɓata ɓata a ƙarƙashin ruwan. Da kyamarorin nan da wacce masifan nan duk an gama leƙe-leƙen alatsi ne. Ya ɓata. To amma ita ko rana Allah ga ta nan an halice ta an ta da ita, ga ta nan tafiya take tafiya take ta Allah kawai san irin nau'in tafiyan ma. An shirya lishamsi wa taskhiru, ya hore wannan ranan ya ba ta umarni lishamsi wal qamar, haka wata shi ma an ba shi umarnin. An halicce shi iya yadda aka yi shi kenan, haka ake son ganinsa, bai canzawa, bai gayyarawa, bai tsufa, ba a sabis, ba a waye, kawai tafiyansa yake a kullum. In bayan wasu kwanuka za ka gan shi. Yanzu ai kaga yau takwas takwas ai za a gan shi a sarari da yamma. Lishams wal qamari yajriyani, gudanawa suke. Saɓanin makaryatan duniya, philosophers. Yajriyani, gudanawa suke. Yace a duniya ke kewaya rana, menene ke kewaya haka haka za qultu, haka za za'amtum kai ko haza za'am wanda kuka halaka ya bi ku. Yajriyani bi tadbirin, da tsarin da Allah ya tsara masu. Adadin tafiyar a ƙayyade take, adadin tafiyar. Wa nizamin, akan tsari, lam yahtalla منذ khalaqahuma. Bai sakwarkwace ba tun lokacin da aka halicce su. Ce wannan notin ya sakwarkwace, a'a igiyar da aka ɗaure ta sakwarkwace, a'a menene ginin da aka yi, jonin da aka yayi yana nan bai lam yahtalla. Lam yahtalla. Sai ka ga gidanka kafin ka gama sai ka ji wani kila injiniyan in ya kewaya yana ce ya kira ki me ya kira ki ke kasan kirakin ɗinka ya tsage daga nan har ƙasa. To amma ita rana ko bata yi ba. Yadda tafiyar nan dole mu faɗa mu kare rufinmu na sama kan guja mana ikiraki. Wanda ce za su har yan guje-gujen nan ce kai ku daina gudu a sama, ku tafi hankali. Ban yadda ba, ban da guje-gujen banza, in dai tafiya ne a yi, ka ɗauko buhu tafi, amma guje-guje da tsalle-tsalle. Allah ji kan Malam Yahuza. Lokacin da aka gama ɓaran masara, yaran nan suka dinga wasan buhu a sama. Ma ya ce malam yaran nan suna girgiza masallacin nan. Na ce rabu da su Malam Yahuza, za su sauka ƙasa yanzu. Yanzu nan na nemi abin duka. Suka tabbatar ko duka su zan yi. Sannan wannan suka watsa min wannan haka wannan ƙasa. Malam suna gudu akai abun. Ƙarfin su ya wuce iyaka. Tunda suna da yawa. A haka lami lafiya za ga kaman ba kowa. Amma ana cire tsofaffin nan yanzu a ciki aka rage sai su. Fulotin masallacin ma sai kaji kamar ina motsi. Na ba su dinga yin guje-guje a sama. Ciwo, ku sauka ƙasa. Eh, da tsayin guje ne tunda dai jijjiga ke sa a kirakin ku. Jijjiga. Tunda yanzu gidajen nan, tsofaffin gidajen nan duk sun tsatsage saboda nakiya da ake bugawa a gangare. Ko? Ina jin sai da gwamnati ta yi doka.
Ai ba ma to. Ko namu da muke kwana ga tsagan nan.
Wanne?
Na ce gidajen ma da muke kwana ga shi da tsaga.
Zai ya amma wancan lokacin da take tashi ɗin nan dam. Ta zo condition mu ma sai da yaka. Ba wannan wancan ai wannan nakiyan nan da aka sai da aka na buga ta. Sai da aka na buga. Tunda in an buga ta din zaka ji malam, zaka ji masallacin nan ya motsa. Ya yi kiki.
Akan kan.
Eh?
Ai ko motar boko ɗin nan.
Eh.
Idan ana tona bohol sai kaga suna tsaga katanga.
Eh. Katangogi kusa da wurin. To, ka gani? Ai ma dole ne abubuwan nan duniyan nan fa wani ɗore-ɗore ne. Wani ɗore-ɗore ne wasan yara ɗori goɗo so. Haka ɗore-ɗore ne. To ko duk mai hankali ko ya san to lalle ko akwai magana. To da ko gobe yanzu misalin kaga ana wannan ba mutum ba ya je kallon ƙauye ne ba, kallon ilimi je yi. Tunda ka sha ganin inji in ma baka taɓa wannan tunanin ban ka je ka tsaya kusa da wurin zaka je ina gigi gigi ɗin nan ma motsi ke, to zaka ga wurin da kuke ina motsi. To saboda kana gyara ne, amma fa in an yi an gama to a tsaya haka. Allah da ya taimaka an yi an gama, to shikenan a tsayar da shi haka. Sai in dole ta kama. Dan da me kuna kallon duniya yanzu yadda take ruguntsumi ƙasa. Dubi dai wancan na me yake da suna shine na ƙara gari kwanan nan wani abu jinya na sake duba na Turkin ne ko na abin nan ne, malam kawai gari guda ga wuri a sama nesa daure, malam kawai bayan wata yar walƙiya kawai sai yi me sun yi ƙasa gaba da ya kuma tsakiyar ruwa. Sannan wani zo yana girgiza abu. Oh. In za ka je girgiza gidanka ba komai naka ne, ka san abin da ka kashe yi isa. Akwai ma gini da suke cewa za su dinga yi yanzu a ruwa. Can an je cikin tekun za a yi ginin, to za a yi shi gaba gaba ko ta inda in ma an yi girgizan ƙasa sai ya miƙe, in ya miƙe kawai sai abun nan sai a tada shi. Ya ɗora kai sai ce Allah ba da sa'a. Muna nan ma ji labarin yadda za a yi wannan ginin. Tun laifin injiniyoyi ne, inda sun tsaya sun yi aikin su da ba zai girgizu ba. Sai ikon Allah. Ka faɗi ka kare kujerarka, albashinka ci gaba da biyan ka albashinka. Ai ba a banza ake faɗi ba, albashinsa ne. Fa idza dakhala ahaduhuma dhaba al-akhar wa taskhiruhu lish-shamsi wal-qamari yajriyani bitadbirin wa nizamin lam yaktalla منذ khalaqahuma. Aiki sai Allah. Kuma fa duk wannan tsarin da wannan abin nan din ga abin da ke aukuwa, amma kuma wani abu ke tabbatarwa a ciki. Ga wa'annan suna abun nan ɗinsu kuma an yi su ne don suna tabbatar da wani abun da kila su ma ba su san suna tabbatar da shi ba. Ga abin da aka shirya yadda suke aiki kuma ga sakamakon haka abin da ake yi. Kamar kila misalin a ce maka ga injin casan masara an yi, kaga me alaƙa yayin da ake ta ƙere-ƙeren ƙarafa, sai gashi ashe masara za a dinga zubawa, ta fanfatsa ta fitar da wannan, ta fitar da wannan a gefe guda. Liyaqima bidhalika min masalihil ibadi wa manafi'ihim fi dinihim wa dunyahum. Allah ya yi haka ne liyaqima min masalihil ibadi, don tsayar da kyautatuwan bayi. Ma'ana yin wannan rana haka taskhiru hadhihi shamsu kenan, da kabar ɗin nan da jariyu ɗin nan da suke ta tayi da wane ne ɗin nan aka yin su amintattu babu yankewa, an yi haka ne don tabbatar da maslahar bayi da wannan. Kaga wannan na cikin ni'imomin Allah. Yanzu ka taɓa zama ka gode wa Allah akan wannan maslahar? Ka duba ce kai Allah mun gode yadda kai mana ranar nan da wannan watan nan, gashi suna tsaye mana da maslahohinmu na yau da gobe. Ina jin wani sai ya ce maka wacce maslaha ce muke samu daga rana, ina ruwanmu da ita? Sai dai yanzu da ake shan imbata ko kila ce eh to da yar maslaha ce, malam ya wuce yar maslaha. Zalika mabalaguka min al-ilmi ne yasa baka sani ba ne ba. Wannan halittan da Allah iranan nan haka ya tsayar da ita a haka, da wannan watan nan da ya tsayar da su a haka don ya kafa maslahar bayi bidalika. An ji ko ba gane ba?
Mun ji, mun fahimta shi.
Har ma fahimta ma. Wa manafi'ihim da amfanonin su, fa'idojin su fi dinihim wa dunyahum.
Don ba don maslahar wannan wanda yadda Allah shi nan ba, to da addinin nan ba zai miƙe ba, duniyan nan da bata zaunu ba, duniyan na rayuwar nan da bata rayu ba zuwa ga abin da ake nema. Manafihim fi dinihim wa duniyahum ma bihi ya'tabiruna, abubuwan da ya'tabiruna bihi, wanda za su dinga tunani, kai Allah da iko yake, Allah da iko yake, wa yantafi'una, su ci gaba da cin gajiyar wannan amfanin, a ci gaba da kirkire-kirkire. An halitta mana ranar nan ne don mu ci gajiyarta. Gashi nan yanzu wai sai da aka yanko mana ita daga China nan ne muke cin gajiyarta, ga ta gare mu. Ko kila su ne dai suka fi abin da ya waje ma inverter take nan ko wane ne? Solar. Ai da inverter ma. Su ne sai lokacin da aka je can gata a garinmu, gata a Kaduna. Ina injiniyoyin Kaduna? Ba karatu ne ba su ba malam, sun yi karatu. Illa baƙin ciki ya hana wa juna. Duk karatun da ake karantawa malam suna da shi. Sau nawa za a ɗauko mutum daga waje sai a waye gari yan nan ke koya masa. Daga baya can yana da kwalayen ne, yana da menene ɗin ne, yan nan ne za ka iske ƙarshen ta sai ka ga a ce maka me yake da suna, wai me sunansa ne? Likitoci mutanen ayasanta baya da ku wannan ma'aikaci ake nuna likita yadda ake tiyata. Masu share-share, masu goge-goge. Akwai lokacin da wani ya zo daga can daga garin su abin nan, wani yaro ya zo mun ya zo gaishe ne daga can inan garin nan mai ruwa inda su Alhaji Baba Sale suke zuwa. To ai yi da jin kai shiru. Ya zo yana ce wallahi malam an kawo mana wasu mutane komai ba su sani ba. A injina na tatan na menene su ne suke cewa kaza, sai dai ce maka ya za a yi wani abu in ka iya, sai ka nuna cewa a to bari da dan gyara ma kaza kaza za a yi. Duk abun shiriri ta ce.
Aka maka Wasu fursunoni a kurma ake ɗan kwa musu ɗan abubuwa.
Eh? Furzo to ka ji ba.
Sai a kuma mana suna.
To shi ne sai su zauna a matsayin gogaggu. Ba su a matsayin gogaggu shi kenan kuma a ɗauki miliyoyin kuɗi ana ba su. To da za ka tsaya a samu wani tsaya ya fitar da kayan fasaha ba za a bashi je ko ina ba, saboda ba ɗan wani ba ne ba shi. Ko an tara su ga su nan an jibge su duk waɗannan masu fasaha Najeriya duk ga su nan a jibge ba sa fidda komai. Ba sa fidda komai. Ba an tattara musu gida ba. Kai an yi ma'aikata. Mai sunan ma'aikata duk wani mai fasaha a ma'aikatan an ɗauko shi. Saboda adalci ma hatta ko fasahar hannu kake da ita ma ka zo kai ma an shigar da kai can wurin, amma ka san ba a kafa ta saboda kai ba, don dai a nuna an yi adalci. Idan kai takalmi mai kyau sai a ce kai ai kai ma ka shiga yan fasahar Najeriya. In ka je kai wata saƙa mai kyau sai a ce kai ma ka ga cikin yan fasaha a Najeriya. Bari a taimaka maku yadda za ku mimiro da wa'annan sana'o'in, yadda za ku yi kaza, amma baƙin ciki ya hana. Hasada. Hasada waccan ɗin nan da muka yi magana, wane ba zai yiwu ba, wane ya taso a gaban mai kulla wani abu. Shi ma kansa mai kukkullawan ya je ya nemo nan in yi ba da kyar ya samu rayuwarsa. Da suka kulla suka kulla suka yi masa irin wani jifa malam, dole koma gefe ya daina kallon gidan ga can a gefe ya kafa, amma fa ba yadda yake so kake tafiya ba, saboda tsabar baƙin ciki ba za a bari ai abin arziki ba. Da saboda kana sai dai a rusa, a fito da kuɗi a kashi. Wayan tafi'una da haka ma Allah ya shirya wannan shiri ne ainihin ma bihi abubuwan da ya atabiruna bihi. To wannan halittun, wannan shirgin na saman da aka shirga, wayan tafi'una kuma. Amma a kwana tashi yan alkur'ani za su sake tasowa. Wa kullum yani minhuma yajri ila ajalin musamma.
Ya zuwa ga lokaci, in lokacinsa ya kare kuma shi kenan sai tafiya. Wannan wata rana duniya zaka ga ta tsaya cak. Idza humilatil ardu wal jibalu fa dukkata dakkatan wahida fa yawma idhin waqa'atil waqi'a. Kuma komai ya tsaya. Kowa in ya tashi sai dai yi wajen Allah. Wurinsa ne muntaha. Yi wajen Allah wanne matsayi yake ciki ce za a zo a duba ku. Kowa za ka shi matsayinsa. Mai ɗa'a zai gani, mai taurin kai zai gani, mai shakka zai san gaskiya ne ran nan. Idza jaa dhalika al-ajalu, in ajalin nan ya zo. In qata'a jaryanuha, wace idza jaa dhalika al-ajalu, idan wannan ajalin ya zo, in qata'a jaryanuha, gudanawanta zai yanke tsik. Wa ta'attala sultanuhuma, ƙarfin ya rushe.
Ya gani ne ne da mutane za su tafi wajen Allah, su ma ba za su buƙata mutum.
Su wannan ne wannan halittu a za a zo a tara su kowa da irin matsayinsa. Mai ɗan adam ba ɗaya ne daga cikin masu nau'i ne ɗan adam ma ai. Ai ɗan adam ba ma jinsi ne ba, nau'i ne.
Wasu rana da wata.
Shi nake ce maka ina baka kana kin karɓa. Ɗan adam kansan ka je ka koma nau'i ne a cikin halittu, nau'i ne daga cikin masu rai. Masu rai su ne jinsi. Ai yawan ka halittar Allah ya wuce yawa. Shi ɗan adam kansa nau'i ne a cikin jinsi. Saboda karanta waɗannan halittu su ma duk za a tara su kowanne da irin tanadin da aka yi masa, inda za a mamai da su, kowanne su da inda za a mayar da shi. Komai yanzu ya tsaya, za a mayar da komai, wanda za a baje shi, wanda za a yi meye, wanda za a duka haka za a mayar da su kuma inda aka shirya musu. An shirya musu makoma. Saboda kana haka tafiya su na ɗauka ma ko kana maganan kana ka taɓa tafiya sitiyari ya tsinke? Ka son ko yanzu yau ka sai lahira. Muna tafiya ne wata rana za mu je wani wuri kuma satan fita na yi. Ba wanda ya san na fita. Haba malam, muka hau wata ƙasa muka sauka ƙasa. Direban na ya yi wastiyarin haka ya sitarin haka ya ce ya tsinke. Ina ce to ba komai ya lahira yau. Ma yadda ka san igiya haka fa ya dinga juya shi juya shi ba san ma inda ya ba. Muka yi sama muka yi ƙasa muka yi sama muka yi ƙasa, ya sake taɓa shi sai gashi ya dawo. Ya ce ashe za mu ba da labari. Ban ji ba? Gashi na ba ku labari. Ai ko kai ban gaya maka tafiyan da na yin ba, daga dama ban gama ba. Da za ta fita na yi, na fake su na fake su na fice. Haba. Malam muka yi sama muka yi ƙasa muka yi sama muka yi ƙasa, aka taɓa sitiyarin na malam sai ya juya kawai yadda ka san menene gare garen banza haka yake juyawa. Shi to ƙarya ta ƙare yau, yau dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, iya nan kawai a tsaya nan a zuba ido mai zai faru. Shikenan kuwa Allah kuma ya tsaye da mun ko ƙwarza ne. To duniya haka za ta tsaya. Kai yanzu a ce maka ko in daga tirela na gudun bala'i yanzu wannan kwasu tiyarin ya tsinke. To haka wannan duniya fa zai kasance. Gudun ta yafi na tirela, yafi na jirgin sama gudun ta. Wa ake magana jirgin sama irin yan ƙananan na yaƙin nan.
Ita ƙwarai duniya a kan mutane.
Eh, ita yi. Wa ake magana irin yanzu kaga nan fa za mu ji rugugin jirgin muna tsamma haka ashe ya tsallake ya kai Nasarawa. Ya gudu ya riga ƙaran, ya bar ƙaran na bin shi duk ciki kuwa ya ɗori ruwa, amma shi kuwa ya ma wuce tuntuni wani ma baka ganin sa. Dama an ka ji rugugin a nan to neme shi a can. To malaran da aka ce duniyan nan ta tsinke, ranan nan ta tsinke, watan nan ya tsinke, kowanne ne sun tsinke, to tashi hankali ya tsinke. Kuma ana nan ita ce ake cewa ranar kiyama. Bayan wannan ruguntsumin to shine fa yawma idin waqatil waqi'a jaryanuha wa ta'attala sultanuha, duk wani karfinta na ya rushe. Wa dhalika fi yawm al-qiyamati, Wannan a cikin alkiyama, ranar alkiyama ne, hina tukawwaru shams. Ita rana za a lulluɓe ta. Ba haske ranar, wannan hasken duka babu. Sai dai katon hoge ne ga shi nan. Wa yukhsafu al-qamaru. Wata kuwa shikenan yayi khusufi. Dama haskensa daga rana ne, to shikenan yanzu babu rana. Watan tahidarud duniya. Gidan duniya ya ƙare. Haka yadda muke magana nan ranar haka za ta ce yanzu mun gama duniya. Yanzu an shigo duniya na biyu, kuma daga yanzu sai ina. Daga yanzu sai ina, sai jira. Dole ma ran nan kai da dole a jira mai annabawa za su ci. Ba magana ka ce bari ka je ka binciko, sai dai a zauna kawai ana jira ina annabi, ina annabawa da suka ba da labarin nan. Ga mala'iku kana kallo, ka ma fara nufansu, ka ma iya yaran su tukuna. Ina za a je? Su kuma aikata ne na gaske, ba abin da ya dame su da ma kowa su. Ka tunda sifa su la yasu da Allah ma amarahu wa yaf'aluna ma yu'maru. Ka ma fara neman su. Watan tahidarud duniya. Allah ka ba mu ikon tanadi. Wannan tsoro haka na zuci da hankalinmu yanzu ana maganar tashin alƙiyama ya tashi. Malam mu duba me muka tanada zuwa nan wuri. Ana iya yi masa shiri? Nan zuwa lahiran nan ya kamata masu hankali masu tambaya ce to akwai wani tanadi da ake don jiya zuwa nan wurin? Akwai. Akwai tanadi. Duk tashin hankalin nan masu da'a ga Allah ba su da shi. Duk tashin hankalin nan. Tsaya ka riƙe umarni ka bar hani. Abinda Allah ya hana ka ƙyale shi, abinda Allah ya umarni riƙe shi komai rashin daɗinsa. Shaiɗan ne ya kala masa rashin daɗin. Ya fi komai daɗi da za ka riƙe shi. Alheri ne, dukkan alheri na duniya da lahira umarnin Allah. A ran nan ba kowa sai dai wanda ke ɗan lahira, sai wanda ya shirya wa lahira. Wa tabtadi'u darul akhirah, nan gidan lahira ke farawa. Wa anna Allah bima ta'maluna ainihin khabir. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ainihin khabirun, yana da cikakken sanin bima ta'maluna min khairi wa sharri. Kun ga nan ga mu zaune shiru, ba wanda isan halin kowa. Ba ku san halina ba, ban san halin ku ba. Illa kuna min kyakkyawan zato, ni ma ina maku kyakkyawan zato, iyakacin mu nan. Amma me nake yi, me nake ciki, me nake ciki, me nake ciki, in kana bin abu da na yi ne a sarari, abu da na ɓoye ya nan kashi. Amma Allah ya san komai. Ba ƙarewarsa ne ce ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza wani abu. La yakhfa alaihi shay'un min dhalika. Wani abu daga ayyukan mutane bai ɓoyewa Allah. Wa sayujazikum, kuma zai sa kanka muku ala tilkal a'mal, a bisa wannan ayyukan. Bisawabi lil muti'ina, ba da lada ga masu da'a, wal iqabi lil asina, da uquba ga masu sabo. Aya ta 30. Zalika, wancan magana, alladhi bayyana lakum min azamatihi wa sifatihi ma bayyana. Wancanan ka karatun da kake nan to daga wannan na kusa-kusa na yau da na wancan jiya da na wajen manya-manyan jiya na wajen maganan Allah ɗin nan, da maganan mulkin Allah nan, maganan ilimin Allah da maganan mulkin nan na Allah, zuwa ka haɗa da wannan. Dalika alladhi bayyana lakum, wanda aka muku bayani min azamatihi, na girmansa, wa sifatihi, da siffofinsa, ma bayyana bi anna Allah huwal haqq, saboda Allah shine gaskiya. Wallahi duk wani abu ba Allah ba ƙarya ce, kuma ƙarshen sa watsewa. Huwa al-haqqu fi dhatihi, gaskiya ne a zatinsa, wa fi sifatihi, gaskiya ne a siffofinsa.
Siffofin sannan da aka faɗi mai kaza, mai kaza, mai kaza, haka yake Allah. Wa dinuhu haqqun, kuma addininsa gaskiya ne. Wannan tsarin da ya bawa Annabi Muhammadu ya zo mana da shi, wallahi gaskiya ne, kuma shi kaɗai ne gaskiya. Domin na da an sauke shi. Wanda aka ba Annabi Musa da wanda aka ba Annabi Isa duk an dakatar da shi. Annabi ƙarshe shine Annabi Muhammad. Ko ba za a aiko da wani ba, Allah ya tabbatar da shi ne ƙarshe. Yanzu ba abin da muke jira sai tashin alƙiyama. Shi ne ake jira, nan gaba za a gani. Ba a maganan wanda bai mutu ba shi ke jira. Wanda ya mutu kuma shi kenan kiyamarsa ta tashi. Wa rusuluhu haqqun, manzanninsa gaskiya ne. Kai amma fa dan ada akwai jara. Ya iya buɗe baki ya ce ainihin ba wannan Allah ba shi. Ba Allah ba, ballantana ya aiko da wani saƙo. Ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata annabawa gaba ɗaya, sun ƙaryata. Wai su philosophers. Hay bi'sa lidh da badala. Wa wa'aduhu haqqun, alƙawalinsa gaskiya ne. Ba ya ce wannan rana za ta zo ba? Kana nan wata rana sai dai ka tsince ce, oh, gashi ikon Allah yau ita ce. Yanzu nan a ina muke ce muna lahira, yanzu nan an ta da kiyama, gashi dan baka ga ga kaza nan, ga kaza nan, ga kaza nan. Yanzu nan ina za mu je? Ce wallahi sai dai mu jira kawai. Ma'ana sai inda aka juya ku.
Akan wakala. Hasken gani a wannan lokaci.
Hasken gani.
Eh, aikin mutum ne zai ba shi haske tunda babu ranar ba.
Eh, za a iya gani, ai Allah mai iko ne. Kai irin wannan gwamnati, eh, irin wannan katon gwamnati haske a wurin ta ai abu ne mai sauƙi. Akwai lokacin da za a zauna a duhu. Zai zama kawai mutum sai dai hasken imaninsa. Wannan musamman lokacin da aka tashi za a jarraba ganin nan ba kyauta za a yi mutane ba. Ana ganin haske da hasken Allah. Ita kanta ranar kafin a shafe ta za a ɗauki dogon lokaci. Tunda kafin za a zo da ita sai ta zama tsakanin mutum da ita kilomita 1. Wanda ko kilomita 1 yadda ake ce da za a zama kowanne abu ya zama tsakaninsa da rana kilomita 1 zai ƙone. Amma ran nan ba ƙonewa, ba mutuwa. Shi ne za a gasu, za a soyu, a gasu, a gasu. An ce Alhaji za ka ce na'am. Sai dai wanda Allah ya kare. Akwai kararrun Allah, akwai na Allah. Shi ne da babu wata inuwa sai tashi. Zaɓaɓɓun za a ɗebe su a kai su inuwa Allah. Yastazilluna bi dhillihi. Saura kuma wanda bai samu zuwa wannan inuwan ba, shi ka wannan ya su an shiga uku. Akwai wanda gumi zai kama shi idon kafa, gwiwa, gindi, har baki. To a lokacin akwai sauran haskoki, akwai hasken ainihin hasken Allah, hasken ranar nan. Lokacin da aka yanke mata hukunci ita da ranar da wata, aka ce to yanzu su ma ranar da watan a yi da su tun da shekara 50,000 fa. Kowane abun an wuce shi an wuce, kowane abun an wuce shi. Daga nan za a ba da ranar wa umarni, ita ranar da watan gaba ɗaya ce to su faɗa jahannama. Ku duba girman rana ta ninka duniyan nan sau nawa wanda muka karanta amin haju. 160, mu bashi a haka ma a ce kaman duniyan nan, kaman duniyan nan, kaman duniyan nan 160. Amma ƙwara ne guda ɗaya amma ya ninka 160, amma Allah ya ba da umarni a jefa shi a jahannama. To duk abin da aka ce za a jefa ƙarshen ta ai sai dai in kai ɗan ciki ne zaka gano ga inda sa rana can ta sauka. Ba ka ma sani wai tunanin cewar in an mutu da mutuwar yawa kaka ce kai can ba kaka ce ba, kowa da wurinsa. To bayan nan sai azabar wuta, azabar duhu kuma ta zo. Ina ganin na wancan lokacin duhun ƙarshe ƙarshe ne ma, wanda an gama yanke komai, an gama screening, an gama waye kaf, yanzu an tsaya sai dai zuwa aljanna. Takaddu an gama haɗa su, an sake juyawa an haɗa su. Shi isa wanda ya aikin gwamnati bai ji tsoron Allah ba, bai da rabuwa lahira. Sunan ka fa da za ka samu matsalan suna, Ana kiranka a gida irin suna na Ahmadu. Ahmadu haka ake kiran mu a gida Ahmadu. Shi ke nan na zo binni sai na ce da na je makaranta na ce Ahmad. Na yi ji larabci Ahmad. Ina kalkala. Wannan Ahmad ɗin ya ja min bala'i. Eh? To ka duba wannan musifa malam. Ahmad ya aka yi can ga sunanka Ahmadu, takardun nan ba naka ne ba. Ƙarshen ta a ɗebo wata kalma mai zafi a Nana ma, a ce ma ɓarawo, a ce ma menene, a ce ma ɗan damfara, ka je ka yi fake takardu, ku kama shi tukuna. Sannan ka bi ka bi ka bi da yake duniya ne har a gyara ma. Amma fa sai ka yi kusan ka ɗige. In makaranta ce ka waye gari ma kaman ka ce kai ka ma fidda rai ka ma fasa karatu, dole ne wannan karatu bari ka wuce noma abunka. To malam a lahira sai an gama haɗa wannan takardun kaf, ka dubi fa aje na wajen hisabin nan, aje na ina ɗin nan, aje na ina ɗin nan, aje na ina ɗin nan, kamar yadda suka ce ina sibinka. Dukkan wani inda ya taɓa zama i karatu ya tattaro sibinsa da abin a ciki, to an tattara yanzu ya za a yi sai maganan aiki, sai ina mai sibin. To a lokacin nan sakamakon haka za a ɓallo ma hasken ka irin imana ya ce to gashi zo kauce aljanna. Ba ma magana ya rage naka, zo kauce hanya ga ɓalli an ɓalla ba. Wani ka ga haskensa ana ba da misali ne ake badawa wancan abun lahira ma la ainu ra'at. Wani kendir ɗinsa kaman dibino, kuma wani bai shiga hasken wani. Ta yana kallon ko'ina akan sirati. Wani kaman maƙyasuwa, wani kaman irin ina yar fitilan nan da kuke zuwa bayi da ita. Wannan wata mai hansan nan ka kulla ta tana da ɗan hancin, ba ana ce hancin kaman a yatsa, ta yi kama da ita. Ka danna a yatsa can kana cikin tafiya ka shiga cikin bayi caji ya ƙare. In caji ya ƙare da yadda za a yi? A bubbuga ta mana, ko wata waya ce ta makale. Sai dai a ce irji'u wara'akum iltamisu nuran. Sai ka koma baya ka samu masu gyaran hansa su gyara ma hansa ɗinka. Kama ba ka shiga haske wani. Mana cikin misali lahira fa muna tsake shi. Wancan ya wuce da ya tashi ɗi, wancan ya wuce da ya tashi ɗi, wancan kaza kaza, wancan mai ta, to ƙarshen ta tafiyarsa ba irin taku ce ba. Shi tafiyarsa ta baiwa ce, yana tafiya ne kamar ƙiftawan ido. Yaushe za ka bi shi kai kana ganin ga rami nan, ga rami nan, ga rami nan. Shi ko wancan ina sama. Ai ba ka ma fa ko bin sa don a duniya ana wannan labarin ce ka yi. Insha Allah zan san yadda zan yi makale. Ina habba haushe kan ce kai zai wahala fa wannan yin alahira. Sata alahira ba? Wallahi zai wuya. Zai yi wuya kai amfani da kayan wani. A nan duniya duk inda aka yi da kai sai ka saci kayan wani, sai ka yi amfani da ƙarfin wani, sai ka yi amfani da kaza, amma a lahira zai wahala.
Ba zai ma yiwu ba. Ba zai ma yiwu ba ne kawai.
Ai ba lanka ƙyale yan fuwan nan nan. Ce to, ko da yake duniya ma akan haɗa mahaɗo mutum da kafin kai satan za ka ji jiki. Amma sai a baka labari to na je wuri kaza duk tsaronsa na je na shiga na fita. Ba idan su ake ta nuna yara ba. Saboda kar su fiddare akwai wani abu da za su karya shi ba. To saboda alƙawalinsa gaskiya ne. Mun taso ne daga mai tambaya to hasken ko za a rasa shi hasken daga ina bayan ai malam akwai tafiya a lahirar nan. Akwai tafiya. Wannan kan lokacin da aka kusan gama abubuwa aka zo rabon haske to shi kenan kowa za a bashi. Yanzu ne masu da atamim lana nurana.
Kar makalla. Kuma hanyar nan kowa da tashi.
Ai mana kowa da irin aikinsa. Kowa da irin aikinsa. Kowa ai ba kwalta ce aka kowa da irin aikinsa. Wa ma huwa inda Allah bi aziz. Ai ka san shi amurhu idza ara kun kawai fa. Ko da wannan duniya da yi ta sau kwana 6 an yi ta ne kawai don mu koyi tsari. Kuma sannan mu yi imani da wuri. Mu yi imani da wuri saboda muka kamar an dan sha wahala, an dan yi kaza, an dan yi kaza, amma fa kan gwaninta ta kai gwaninta. Ai malam kai dai sai sa ba abin da zai fidda mutum lokacin na sai gaskiya. Wannan hisa ne ce kun ga ittaqullaha haythu ma kuntum.
Wannan ita ce mafita gaskiya. Barin ƙarya ba sai an ce a bari ba. Amana. Wallahi ma ba abin da zai fi da mutane sai amana. Daga ama kamewa. Inda za ka samu waɗannan uku su zauna ma za su haifar maka da ɗaruruwan su ko masu kama da su. Gaskiya. Ainihin amana. Kamewa daga abin duniya. Kamewa, ka je ka nemi ma'anan kalman kamewan da kyau, saboda kada ka yi mata wani fassara da za ka je ka jefa kanka cikin halaka. Kalmomi na masu ilimi haka suke. Wa wa'aduhu haqqun, wa alƙawalin da iwa mutane, wanda i kaza yana da kaza, wanda i kaza yana da kaza, gaskiya ne. Ba ya yi alƙawali ba ta harshen Annabi Muhammadu. Duk mutumin da ya karanta harafi da yana da lada 10. Harafi. Ya fitar da maganan cewar ba fa alif lam mim harafi ne ba. A'a, alifun harafi ne, lamun harafi ne, mimun harafi ne. Duk harafi na da lada 10. Kai ku ka fifita kallon waya, ka fifita kallon kaɗe-kaɗe, kallon dirama, sauraron dirama akan wannan. Alƙawalin Allah fa gaskiya ne. Duk mutumin da aka ce maka a ce ya karanto daga Fatiha ya je Nasi, ko an karanta daga Fatiha an je Nasi, yana tsaye ko yana zaune, har ba su yi abin da ya suka fusata Allah aka soke aikin ba, don duk aiki akwai mai ɓata shi. To malam, adadin ladan ai da yawa. Ban sani ba ko wani ya je ya binciko daga ran da muka fara kakule kakule. Akwai Malam Bello. Ya fara amma na jin bai ci gaba, shi ma ya kace sa masallacin ya tsaya. Ni dai ban yi ba. Balasana ce na kasa. Tun da ka biyo ta wannan buga ɗin. Na san akwai lokacin da aka matsa kowa iyo suka ce wayan ma ba ta ɗauka. Adadin lambobin ba ta ɗauka, dole sai dai an nemi wayan masu kaza da wayan masu kaza, su ne za su iya saman mana irin wannan ƙididdigar. To adadin wannan lada gaskiya ne, duk harafi ɗaya kana da 10. Sai dai daɗin akan daɗin kai imani, Allah ba zai cuce ka ba. Amma da ɗan adam ne zai baka wannan lada sai ya cuce ka. Yadda ka samu haka a banza, ya ɗauki abin ya miƙa ma a banza. Allah ya baka ya miƙa ma, bai baka wannan ladan. To amma daɗin lamarin wanda kake hulɗa da shi mai gaskiya ne. Fastabshiru ku bi bai'ikum alladhi bay'atu. Ku yi bishara da wanda kuke ciniki da shi da mai magana nan, da gaske ne wannan magana. Idan kai shakkata ka kafirta. In ma ba za ka nema ba, ka ƙyale masu fafutukan nema su nema. In za ka je da Allah nema kusa ne cikin du'a'i, na tabbatar du'ayin ku Allah zai karɓa. Kusa ne cikin du'a'i maimakon jayikin banza kuke ba ku da lada, kuna azabtar da kanku. Ai ba mu zo wurin ka neman biya ba, ba ma za mu zo gidan ka neman biya ba, ballanta na ka gaya mana wannan magana. Mu muna wurin Allah, mu muna wurin Annabi Muhammad. Saboda haka nan shi da ya ce wa wa'adahu haqqu. Ai kun ji wannan alƙawari. Allah ya yi alƙawali wa duk mutumin da ya karanta harafi ɗaya na Alƙur'ani na da lada 10. To shi ne aka ana cewa ƙasƙantacce a Ahlus sunna shi ke sauka sau wata. Koma baya. Duk yadda za ka kana alhamdulillahi rabbil alamin, kana ta tai da haka sai ka sauka. Mana ka duba za a baka wannan ladan. Ka ƙyale wancan mai tafiya surururururu, Allah ya bashi baiwa ce. Yanzu in ka tashi daga karatun nan ka je can gefe ka zauna ka ga 'yan baiwa daban-daban. Wani motarsa duk da sai da ya ɗauko koma baya, don duk wanda zai je Kinkino sai ya duba motarsa koma baya tukuna. Ya ɗauko ta ya hawo. To in ka duba sai ka dinga mamaki, yanzu wannan ɗan adam ke shiga.
Kana zaune za ka ga wani shi kuma da gyambo da kafa zai wuce da kyar, daga nan ka ce alhamdulillah, alhamdulillah, ashe ni ma ina gaban wani. Ko daga cikin guragun nan wani ya gangaro da ɗan kekensa ya hau ya yi abin nan, in ka falla da gudu ya falla da gudu sai ka riga shi zuwa bakin titi. Ka ce Allah na gode, ashe da wani gabana. To a ce ka tsaya ka bi imani da wannan, ka tsaya ka yi tilawar Qur'anin nan. Ku ci gaba da tilawar Qur'ani, masu tilawar Qur'ani, Allah ya yi muku alƙawari, Allah ke biyan ku. Manzon Allah ne dillali, shi ne a tsakani, kuma Allah ba zai cuce ku ba. Ko ka yi sauka nawa, ba ka da bukatan gaya wa duniya ni fa guda na yi, guda kaza zan yi, kada a danne min da na bai rage ma. Wa wa'iduhum.
Malam, game da karatun nan, ina da ganin abin da ke faruwa gurin riya.
Eh.
Misali, kamar yanzu ake shi kai karatu da sai ɗan uwan shi yana so ya canja a cikin yi karatu. Na yi karatu nawa kai.
Eh, wannan babu laifi, wannan ba riya ba ne ba. Wannan kuna munafasa da juna, musamman kai da abokinka kuna munafasa da juna. Sannan kuna ma iya kamar misalin ku ɗalibai yanzu, wancan duk yayin da zaka ga ɗakin su wanda sai ka ga da fitila. Shi ma me kake a cikin fitilar nan, ce ba ruwanka. To wannan babu laifi, gasa ne, munafasa, munafasa. Wancan a ya karanta izifi ɗaya an kama shi sau uku, wani ya karanta izifi 30 ba a kama shi ɗaya ba. Ai a wuri ne, ba wai haka ake halitta mutum da ƙur'anin zalla ba. A'a, na ce ne duk zaka lura da waɗanda za a ce maka mu yago alƙur'anin da malam za ka da su, harkokinsu daban ne, rayuwarsu kansu ka kalli zaga daban take, ba ta yi kama da rayuwar sauran mutane ba. Ba hisa kaga aka samu ulul himma inda rijali ba, ya kaga yan ulul himma aka samu ulul himma inda nisa'i. Yadda kuke fafatawa haka zaka ji matan da sun na fafatawa. Akwai sai illa mun tashi muna faɗi masu laifi laifin ne, tunda gaskiya ba mu kama kafa ba, kafan wa'incan ba. To don haka nan zaka iske yadda zaka ga a ce maka kun zo an kulle masallaci, saboda in kun shiga ciki da ƙananan yara su ta dungure, wani ma fitsari zai yi tunda manya ba su yawa a ciki ba. Sai koma gida za ka zaɓi yaran nan suna makale gefe, suna tattayi, suna tattayi, wani makale a can, wani makale a can, suna tattayi. To haka za ka samu matan nan mamana kafin a buɗe kwata koma gefe tana ta bugawa, tana ta bugawa, a gama a shiga ciki a haɗu. To haka za a haɗu, wannan bariya ba ne ba. Wa wa'aduhu haqqun wa wa'iduhu haqqun. To haka gargaɗin sa ma ga gaskiya ne. Yanzu ba yayi alƙawari ga duk mutumin da ya sha gidan ya sha giya ko Allah ya yi alƙawari mutumin duk da isha giya sai ya shayar da shi kwatan jahannama. Mai tinatul khabal ko ake ce masa, wani abu ne mai kama da kwatan. Saboda can gidan wutan yan wutan sun azabtu, sun azabtu, an ji musu ciwuka iri-iri, ruwa ke zuba daga cikin jikin raunukansu, ga wuta ba sa mutuwa. Mata masu zina gobe kiyama matuntakansu zai dinga fitar da irin wani ruwa mai ɗoyi, kuma da yawa ba kaɗan ba, haka ke kwararowa tun da ƴar wutan an za ta jibgigiya ce. Mazaje masu yin zina to haka nan su ma ruwa na fita ta mazakutansu, su yi amai, su yi wane ne, duka a tarkata yana wucewa ta kwata. Ne wani rafi can ya haɗu ga zafi ga tsutsotsi, su tsutsotsin a wuta suke rayuwa. Su ya ga ɗoyi, ina wani ɗoyi, hatta in ana azabtar da wani ɓangaren ‘yan wuta sai a buɗo musu ainihin ɗoyin farjin mazinata kawai ya ishe su. To wancan ya nanka duka nau'in bala'i, sai dai cikinsa kawai abin da za a cewa fiha ma la ainu ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashari. Sai dai kawai kai dai ka ji a baka abin da hankalinka zai gane.
To duk wanda ya sha giya sai an shayar da shi wannan. Allah ya yi masa alƙawalin sai ya shayar da shi wannan. To wannan alƙawali ka san gaskiya ne. Dan misali da ka karanta wannan littafi Muharramatu yastahana bihan nasu. Kamar misalin wanda kai alƙawali wa wanda duk ikasa kunne su wane na magana ya jiyo, gobe kiyama sai an toshe kunnensa da wuta. Wannan kan mafi sauƙi ba sai ka je ka tsuguna wurin masu ka je masu walda ba. Kaga irin wata wuta ta bala'i ta ɗoni ƙarfe, kaga tana ƙuƙƙurma ƙarfe. A haɗa ta narkar da shi, ta haɗa wannan da wannan, ita ma kanta wannan wutan walda kala kala ce. To amma ko da mu da ba mu san kala kala ba, mu tsaya ko ma wace irin kala ne malam, a sama mutum wannan a sake ta a kunne. Ko kada in kana zaune a wurinsa ko yaushe ne za a min gyaran ƙofar nan. Kaga ina wannan ɗan fefen nan da yake sawa. Ya sa shi haɗa ƙarfe da ƙarfe ya fitar da wuta ta ya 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 ni ba abin da ke zai a ɗora min shi da yaka. Ko a ce a cire mutum kaya a haɗara masa shi a baya. Har in gama abin da ke kallo, in kallo shi in kallo ne zai ce hankali idon ka fa hankali ce ka rabu da ido. Wannan abin ba sa ba sai an ɗaɗɗara min shi a lahira. Ni na lahiran nake ji ba na nan ba. Karfe ne duk kun san shi. Kuma fi ni sanin sirrinsa na sani ni wani lokaci ko a harkar yayin da nake kirina ni ban je wajen yan walla ba. Tsakanin da su a ido. Kama ya ɗauki ɗan fefe nan kawai ba abu ne da ya jonna shi ɗin da Adam haka za ka yi wani ta ya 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 kaga tana tarari. Ka ce nama mutum ke haka? Da zai kwarayu? A ɗora mutum shi akan a kunna shi ta yi. Malam da ake fara mu. To kuma Allah ya yi alkawari wa mutane wanda yi kaza ga irin nau'in azabarsa, wanda yi kaza ga irin nau'in azabarsa. Wannan shine gargaɗin sa fa gaskiya ne. Wa me wa'iduhu wa wa'iduhu shi ma me haqqo. Haka za ku ji karatu ko ba daɗi. Talla ko ba daɗi aka za a ji karatun ɗin. Kuma lamarin nan bai wuce ba, zai zo ne. Ba a yi shi ba ballata ce to mu dai Allah taimake mu mun tsallake. Kuma ba a ce za a tsallake zai ce in kai mai gaskiya ne za ga amfanin gaskiyarka, in kai mara gaskiya ne mugu ne kai dan masu wayo ne kai ma sai ka ga wayanka. Wannan abu gaskiya ne, shine wannan zalika bi anna Allah huwal haqq. Bi anna Allah huwal nan aka istibado din wa'annan duka addini gaskiya ne, zatinsa gaskiya ne, manzoninsa gaskiya ne, alƙawalin aljanna gaskiya ne, alƙawalin azaba gaskiya ne. Amma ka karanta su da irin wannan karatun ba zai baka sosai ba. Tunda an fassara maka ya tuntuni da mun kare maku. Amma ya za a yi murabbaɗa karatun da kanmu? A ce maka wanda i taɓa jin maganan wani, ai ko mun sha ji. Wani ma sai ina jin ku kuka ji ce da ni kaza, kuka ce da ni kaza. Har mutane suna nema su sirri. Kaga dubi masifan ɗaki da ɗaki, kishiya da kishiya. In suka shiga ɗaki tana kasa kunne tana jin me ake a wancan ɗaki. Ran da mijin ya zo ɗakin ta ta tsaye shi mai isa ran nan na ji kana dariya a can muku kullum in za ka zo sai ka zo a harzuke a burtuke. To fa ran nan Alaji ba bacci. Ba bacci. To waye ce ki jiyo? Ya yi kila yadda ta yi masa tanadi ke baki masa ba. Abin da ta tare shi da shi baki tare shi da shi ba. Ya mu dama menene borori ne ba a san mu. To ya aka kika jiyo? Na ji ka ce kaza, na ji ka ce kaza. Hai, ni'ima azaba. Shi aure ni'ima ne, ya ma fa azaba ce ba. In ba Allah taimaki mutum ya iya saitin lamarin ya iya fita jirginsa ba.
Wa ibadatuhu hiya al-haqq, yi masa da'a shine gaskiya. Yi wa Allah da'a ba. Kasuwanci ba da'a ne ba, sana'a ne ya halatta. Buruwa aiki wannan ba da'a ne ba. Wa ibadu mu'amaloli wannan duka ba a ƙirga su, amma ibada ba su ne abin da aka dunkule su ba min aka ce ibadodi ibadatu. Sallah na ciki, azumi na ciki, hajji na ciki. Wannan su ne ibadatu. To wa'annan ibadatu hiyal haqqu, su ne gaskiya. Tunda wannan ibadodi su ne wanda ake yi tsakaninka da Allah. Wasu abubuwan maganin zamantakewa ne tsakaninka da wanda kake zaune tare da su ne, tsakanin ka san ba daidai suke ba da tsakaninka da Allah. Abun da kake tsakaninka da iyayenka ba iri ɗaya ke ba abun da za ka yi tsakaninka da Allah. Wannan abun haƙƙin Allah ne, wannan abun haƙƙin iyaye ne, da bambanci. Wa anna ma yad'una min dunillahi min dunihi bal batil. Abun da suke bautatawa wanda bai kai Allah nan ba ƙarya ne fi zatihi. A zatinsa kansa ƙarya ne, wa sifatihi, siffofinsa ma ƙarya ce. Falaula ijadullahi lahu, ba don Allah ya samar da shi ba ma ba, lama wujida. Shi karan kansa wanda ake bin, gunkin da ake bin, mutumin da ake bin, filosofan da ake bin, samar da shi aka yi. Falaula ijadullahi lahu lama wujida. Gama ikon Allah ba sai ga filosofa an ce an haife shi shekara kaza. Kaga da can ba shi kenan. Kuma ya halaka a shekara kaza. Ka yanzu ga shi nan ina dubara ta shi, duniya tana ta tafiya, wani ma bai san sunan shi ba. In ba kai ɗan leke-leke ba daga je ka gano sunan shi. Sannan kuma ka kama wannan filosofa kamar Allah. Walaula imdaduhu, kuma ba don taimakon da Allah yi masa ba, lama bakiya, wanda kenan ɗin shi ma da bai ɗore ba. Fa idza kana batilan, idan an ce duk abun da ba Allah ba ƙarya ne, ɓatacce ne, kanat ibadatuhu abtalu wa abtalu, bautansa ya fi ɓacin ɓaci. Wa anna Allah huwa al-ali, lalle Allah ta'ala shi ne ɗaukakakke bi zatihi, wa fawqa jami'i makhluqatihi, sama da gaba ɗayan halittunsa yake. Alladhi alat sifatuhu, wanda siffofinsa suka ɗaga suka ɗaukaka, an yi ƙasa biha, sun wuce a kwatanta su da siffofin halitta. Biha sifatu ahadi min al-khalqi wa ala al-khalqi, Allah ya ɗaukaka bisa halittu. Faqaharahum, ya murƙushe su. Allah al-kabir alladhi laysa lahu al-kibriya'u fi dhatihi wa sifatihi anin wa lahu al-kibriya'u fi qulubi ahli as-sama'i wal ardi. Alladhi lahu al-kibriya'u, yana da isa a zatinsa. Wane mutum? Allah. Wa sifati, da sifofinsa. Wa lahu al-kibriya'u, yana da girmama, yana da isa fi qulubi ahli sama, a zukatan mutanen sama, wal ardu. Ka dubi magana can na Minhajul Qasidina, mala'iku aka ce suna gefen al'arshi, kukansu yadda ka san teku tana ambaliya, hawaye suke, kirma suke. Allah ke tambaya su me ya same su suna nan wurin Allah suna irin wannan tsoro, suna irin wannan firgici? Suka ce Allah, a tsoron da muke ji, bayinka na duniya ba su san ka ba. Da sun san girman ka, da ba su yi abin da hali, da ba su rayu irin yadda suka rayuwa. Kuka suke, kuka suke, hawaye ke ma'antaiwa daga idon dunansu. Amma haka da aka tambaye su mai ke faruwa, su da suke a koli su kaza, ce ai bayin ka yan adam ba su san ka ba, da sun san ka da sun bi ka. To yau ma dai an daɗa ba ku ba shi ko wanda sauran a jiya guda biyu na yi, kaga yau guda ɗaya, takwas ko. Bari in haƙura.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.